Fitattun mawaƙan soyayya na masana'antar fina-finan Kannywood, kowannensu yana da salon irin waƙarsa, inda kowa yake nuna bajintarsa da irin kalaman soyayyan da yake saka a cikin waƙoƙinsa. Za mu kawo muku waƙoƙi biyar wanda suka yi fice a shekarar 2019 mai shuɗewa. Na biyar, Na yi sa'a na Hamisu Breaker Ɗorayi. Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi, ficaccen mawaƙi ne wadda ke kan ganiyarsa, tauraruwansa yana haskawa yadda ya kamata, domin da wuya ka gani ya fitar da sabon waƙa ba ta yi tashe ba. A wannan shekara ta 2019 waƙarsa Na yi sa'a ita ce waƙar da ta zagaya ko a ina, ta kasance waƙar da mata suke ɗaukar bidiyo kansu da wayarsu suna binta suna ɗorawa a shafukansu na Instagram. Har ya kai ga wasu yara anana mace da miji suna kwaikwayo rawan da Hamisu Breaker da jaruma Rakiya Musa suka yi. Na huɗu shine So na Amana na Garzali Miko tare da Zuwaira Ismail. Jarumi Garzali Miko, wadda bana ya juya zuwa mawaƙi, ya shigo dandalin waƙar da kafar dama. Ana kiran Garzali Miko sabon mawaƙi domin bai daɗe da farawa ba. Duk da haka cikin kankanin lokaci ya yi fice. Sai dai kuma masu saurare da dama ba su san cewa shi da kansa ya rera waƙoƙin ba, saboda murya da salon waƙoƙinsa sun yi kama da mawaƙi Hamisu Breaker ko Adam A. Zango. Wani abun da ya ƙara yayata waƙar shi ne bayan da aka sake ta a YouTube, shi ne kama daraktan waƙar Sanusi Oscar 442 da hukumar tace fina-finai ta yi, har ya kai ga ya zama gidan yari na 'yan kwanaki. Daga nan sai ta kasance kowa yana so ya ga abin da aka yi cikin waƙar da har ya yi sanadiyyar sakaye daraktan. Dalilin kamun da aka yi wa Sanusi Oscar ya sa duk inda ka bi a arewacin Najeriya ko ka saurari kafafen sadarwa na zamani, za ka ji kawai ana ta yaɗa waƙar. Na uku shine Karki Manta da Ni, Abdul Diwan tare da Murja Baba. Wannan waƙar ta fito a fim mai sunanta wato Karki Manta da Ni. Ficaccen matashin mawaƙi Abdul Diwan, wanda tauraruwansa ke haskawa a wannan zamani, shine ya rubuta kuma ya rera ta, inda nan da nan ta yi farin jini musamman a fim ɗin Karki Manta da Ni na darakta Ali Nuhu. Duk da cewa shi ubangidan Abdul ɗin wato Umar M. Sharif ya yi waƙoƙi a fim ɗin, amma mutane suka fi so ta Abdul ɗin. Waƙar soyayya ce wadda a cikinta mawaƙin ya ba soyayya hakkinta yadda ya kamata. Ya baje basira da hazaƙa ta yadda inda masoya za su saurare da za su ji kamar babu wani abun da ya kai soyayya daɗi a duniya, musamman masoyan da suka yi wa alkawari wa juna ba za su manta da juna ba. Mata musamman sababin shiga zarafin soyayya suna son waƙar matuƙa. Biyu shine Hafiz, Nura M Inuwa tare da Zuwaira Abdulsalam. Ficaccen mawaƙi Nura M Inuwa shi ma ya yi waƙa da aka saka a fim ɗin Hafiz na furodusa Abubakar Mai Shadda. Kamar yadda aka sani, kusan dukkan fina-finan Abubakar Mai Shadda daga Umar M. Sharif, Nazifi Asnanic, Abdul Diwan ne suke yi masa waƙoƙinsu, amma a wannan karo kwatsam sai aka ji Nura M Inuwa ya yi masa waƙoƙin a wasu fina-finansa wanda suka haɗa da Hafiz. Waƙar soyayya ce inda mawaƙin ya yi amfani da kalamai masu ratsa zuciya kamar yadda aka san shi da yi. Ficaccen mawaƙi kuma jarumi Umar M. Sharif ne ya hau waƙar a fim ɗin tare da Maryam A. Biola, Aisha Humaira, Maryam Yahaya, Bilkisu Shema, Firdausi Muhammad, Hassana Muhammad da Amal Umar, inda dukansu kowacce tana neman soyayyar Hafiz. Mawakin ya canza salo a ƙarshen waƙar, kamar yadda yakan yi a wasu waƙoƙinsa. Waƙar sai ta zama kamar kishiya ga wadda Umar M. Shareef ya rera, wanda sunansu ma ɗaya. Hakan ya sa masoyan mawaƙan suna dinga musu kan wacce ta fi daɗi. Na ɗaya shi ne Hafiz, Umar M. Shareef tare da Hairat Abdulsalam. Waƙar Hafiz ta fito ne a fim ɗin Hafiz na Furodusa Abubakar Mai Shadda, wadda Ali Nuhu ya ba da umarni. Ficaccen mawaƙi kuma jarumi wadda yana kan gaba cikin jerin matasan jaruman da tauraronsu ke haskawa a wannan zamani, wato Umar M. Shareef, shi ne ya rubuta waƙar tare da rera ta tare da Hairat Abdullahi, kuma shi ne ya hau waƙar a fim ɗin tare da jaruma Hassana Muhammad. Waƙa ce tsakanin masoya biyu, a cikinta Umar da Hairat sun nuna ƙwarewa wajen zuba kalaman soyayya da kuma laushin murya. Waƙar ta yi fice matuƙa musamman a wurin bukukuwa. Waƙar ta ƙara shiga zuciyar masoyan mawaƙin bayan an nuna fim ɗin a gidan sinima na Film House da ke Ado Bayero Mall, Kano. Ita ce waƙar da ta fi kowacce waƙar fim yin fice a shekarar 2019.